Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa man yu'azzim hurumatillahi, duk wanda yake girmama abubuwa masu alfarma, wato duk abubuwan da kaji an lissafa an ce wa man yu'azzim hurumatillahi, duk wani abu da ya zama alama ce ta bauta Allah, misali ɗakin Ka'aba, masallaci, Mina, Muzdalifa, duk wani wuri da za a je, Safa Marwa, duk sun shiga ciki.
da Marwa,
Ƙur'ani kan shi, makaranta, duk wani abu da ya zama wuri ne na ibada, to yana cikin hurmatillahi.
Gaskiya ne.
Allah ce duk wanda
Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, Allah ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Wato yana daga cikin abin da kowa ya sani game da Yahaya dan Masussuka shine Yahaya dan Masussuka ya ta samuwar wata fassara wanda take ba a cikin Alkur'ani ba. Ya ta samuwar kowane irin bayani da za a alakanta shi da Alkur'ani wanda bayanin kuma ba a cikin Alkur'ani yake ba. Wannan abu ne sananne game da duka wanda yake bibiyan da'awarsa da kuma irin lafazan da yake jefa wa al'umma musulmi da ƙalubale da yake jefa wa al'umma musulmi. Ya yi haka ne don ya ta samuwar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balantana ma a ce hadisan suna da alaka da Alkur'ani. Daga baya kuma ya ta samuwar kowane irin tafsiri a duniya. Wanda wannan shine ke nuna mana cewa Yahaya dan Masussuka bai yarda da harkar malanta ba. Domin a wajen Yahaya dan Masussuka, kamar yadda muka sha faɗa muka sha bayani, shine shi fa kwata-kwata bai yarda da cewa an taɓa yin wasu mutane da a iya kiransu suna malamai ba. Haka shi a wajensa addinin musulunci bai taɓa samun gata da wasu mutane da za a iya kiransu malamai ba. A yau ne a wannan ƙarni ta 14 Yahaya dan Masussuka ya bayyana a yankin Arewa, yake da cewa shi kaɗai ya san Alkur'ani kuma a wajensa kaɗai za a karɓi Alkur'ani mai girma. Idan ba haka ba, babu wani malami da ya haɗa Masussuka bai soke shi ba tun da kan zamani da suka shuɗe sama da shekara 1000 da ɗoriya har zuwa yau. Wanda wannan duk mai hankali ya san cewa wannan ba zai zamanto karɓaɓɓen abu ba a wajen mai hankali. A ce shekaru 1000 da ɗoriya da aka yi ana addini ba a taɓa samun wani abu da za a iya yabawa daga fuskan malamai ba, sai a yau a wannan lokaci, a wannan ƙarni, a wannan zamani, a cikin wani ƙauye a samu bayyanar wani mutum da zai soki dukkanin abin da aka yi a shekara 1400, shekaru 1400 da suka shuɗe. Wannan kaga hankali ba zai ɗauka ba. Don haka ya haɗan Masussuka yana daga cikin da'awarsa cewa wato duk wani bayani da za a yi game da Alkur'ani, in dai bayanin ba daga Alkur'ani yake ba, to wannan bayanin ƙarya ne, wannan bayanin ƙarya ne. Suna dogaro da cewa shi fa Alkur'ani ya ƙunshi bayanin kansa da kansa, don haka babu buƙatar zuwa ga wani bayani wanda ba a cikin Alkur'ani ba. Suna kafa hujja da fahimtar da suka yi wa wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani. Kaɗan daga cikinsu faɗin Ubangiji Subhanahu wata'ala, wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in, mun saukar maka da littafi wanda yake bayani ne game da dukkan komai. Allah ya ce wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, komai mun rarrabe shi rabewa, inji Ubangiji Subhanahu wata'ala. Da kuma faɗin Allah, ma farratna fil kitabi min shay'in, babu abin da muka yi sakaci ba mu kawo shi ba a cikin littafi min shay'in ko ma menene. Da haka ire-iren waɗannan ayoyi da su ya haɗa masu suka yi dogara wajen ƙaryata samuwar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙaryata samuwar ayyuka na malamai da suka gabata. Duk yana fasara waɗannan ayoyi ne da cewa Alƙur'ani yana fasara kansa da kansa. To amma shin da gaske ne Alƙur'ani za a iya dogaro da shi shi kaɗai ba tare da malami ba? Ba zai ba ka ɗauki Alƙur'ani kai kaɗai ka ce za ka ɗauka ka fahimce shi ba tare da malami ba. Don haka shi ma ya zauna akan kujera tare da majabaki. Majabaki yana jan tsoron Alƙur'ani, shi kuma yana bayani. Da wannan bayanin ne fa muka nemi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga gare shi, shi kuma ya tubure, ya ki ya bayyana mana na manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ƙaryata wanda al'umma suka yarda cewa shine na manzon Allah din. Tilka idan qismatun dhiza, wato wannan zalunci ne wanda yake a bayyane. Wato yana daga cikin abin da muka saka muku yanzu kuka ji, ya haɗa Masussuka ya ɗauko wata aya ce. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa dhalik wa man yu'azzim hurumatillahi, wato duka wanda ya girmama hurumatullah, Ubangiji ce fa huwa khairul lahu inda rabbih, to alkhairi ne gare shi a wajen ubangijinsa. Sai muka jiyo ya haya dan Masussuka ya kutsa yana ta bayani game da wannan aya. Ya lissafo wasu abubuwa, ya ce su ne hurmatullah. Ya ce akwai Ka'aba, akwai makarantu, sannan kuma akwai abin da ya shafi Qur'ani kansa, ya ce akwai Muzdalifa, akwai Mina. Ya ce waɗannan su ne hurmatullah. To abin tambaya anan shine, a ina ya haya dan Masussuka ya samu waɗannan bayanai? Ana samun bayanai ne na Alkur'ani ta hanyoyi kamar haka. Ko ya zamanto Ubangiji ya yi bayani da kansa, kamar yadda za mu ba da bayani da misalai insha Allahu a ƙarshen wannan bidiyo.
Ko da ya zamanto wanda aka saukar wa wahayin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yayi bayanin abin da aka saukar masa, mutane sun kiyaye. Ko da ya zamanto malamai su ne suka tattauna, wato aka jiyo su daga tafsiran malamai. To ko da ya zamanto wato mutum yayi kankan ba a kankin kansa, ya zauna yayi tunani, yayi shishigi, ya fassara abin da Ubangiji yake nufi ba tare da an masa wahayi ba, ba tare da ya dogara da maganar Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, kuma ba tare da ya dogara da hanyar da malamai suke bi wajen gano Alkur'ani ba. To idan muka ɗauko na farko cewa shin Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya ambaci waɗannan abubuwa, Ka'aba, Muzdalifa, Mina, wato Alkur'ani kansa, Ubangiji shine ya ambace su ya ce zalika hurmatullah, waɗannan su ne hurmatullahi. Idan akwai wannan aya, na sani da ya kamata a ce ya haɗa masu suka ya kawo wannan aya. Idan ko babu, to kaga dole sai mu tafi mu nema daga wahayin hadisi da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama domin yayi bayanin Alkur'ani. To ko wannan ɓangare ko mun sani ya haɗa masu suka ya sa kafa ya shure, ya ce san bai yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da hurumi ya fasara Alkur'ani wato yadda mutane za su gane ba. To ko dai mu tafi na ukun shine fasaran da malamai suka yi. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya malamai su zamanto su ne fitilla da kuma haske ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji ya ba da shaida cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Kadai waɗanda suke tsoron Allah cikin bayinsa su ne waɗanda suke malamai. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, sai Allah ya ce wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Wannan yabo ne ga malamai, har Allah yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna. Malamai kuma sama da shekaru 1000 da ɗoriya sun bi wani tafarki domin fahimtar Alkur'ani mai girma. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da mu idan ba mu bi tafarki irin nasu ba, to lallai muna da azaba mai raɗaɗi ranar gobe alkiyama. Allah yana cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina. Dukkan wanda ya saba manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare shi kuma ya bi tafarki ba tafarkin da mu'minan farko suka bi ba, Ubangiji ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. To ya haɗa masussuka kamar yadda kowa ya sani bai yarda da malanta ba, bai yarda da cewa an taɓa samun wani da a iya kiransa suna malami ba. Da haka sai mu aje wannan. To kaga dole dai mu tafi na hudun cewa ya haɗa masussuka ya fasara ayan ne bisa son zuciyarsa. Amma ko ya dogara da abin da malamai suka faɗa, to ko ya daɗe yana ƙaryata su. Ko ya dogara da abin da manzon Allah ya faɗa, to shi ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ko ya dogara da ayoyin Alkur'ani wanda su ne suka yi bayanin wa man yu'azzim hurmatillah, to ko bai kawo mana ayar ba, kuma muna bin sa bashi sai ya kutsa cikin Alkur'ani wato ya kawo mana ayar. Wannan zai kai mu zuwa ga wata gaba ta gaba mai muhimmanci, wanda yana daga cikin abubuwan da haidan masu suka yake inkari shine wane ne ya ba da umarni a rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ba da misali yadda al'amari zai fito fili. Wannan bayani naka ya haɗa masu suka da kai akan wannan aya zalika wa man yu'azzim hurumatillah, kai bayanai kuma gashi yanzu mun saka mutane sun ji sun gani. Shin kowa ne zai iya haddace wannan magana taka? Kowa ne zai iya fahimtar wannan magana taka? Idan maganar taka tana da muhimmanci, tana da daraja wajen fahimtar Alkur'ani, da ai kuma ba kowa ne zai iya haddacewa ba. Sai kuma ana jiya maka tsoron mutuwa, wata ran za a waye gari babu kai. Idan da kana raye, yayin da wani ya manta zai zo ya same ka ya tambaye ka, kuma za ka tuna masa. To amma idan ya zamanto ka mutu sannan kuma mutane ba su rubuta ba, to kaga ai ilimi ya tozarta, ilimi ya tafi. To da haka menene laifi idan ɗalibanka sun rubuta wannan magana taka don su bar wa 'yan baya? Hasali ma gashi yanzu kayi kuma an rekodin ɗinsa, an ajiye shi, an taskance shi, kuma ana son mutane su ji su ƙaru. To dan Allah menene laifi in an haddace maganganun manzon Allah an rubuta? Menene laifi in an taskance an kiyaye ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an sanar da al'umma dan 'yan baya su ƙaru su fahimci addinin su? Wannan fa shine dalilin da yasa ka ji a ce an samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rubuce, wanda kuma da kansa ya ba da umarni a rubuta. Kuma tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu wasu daga cikin sahabbai da suke rubuta kalmomin da suka fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wannan kaga shine dalilin da yasa aka samu hadisai a rubuce. Ba wai an samar da hadisai ne don su kishiyanci Alkur'ani ba, a an samar da hadisai ne don a fahimci Alkur'ani da su. Da haka duk lokacin da ka kuma cewa a ina aka ce a rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ita ce amsar da za mu baka. Abu na gaba shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya hanyoyi da za mu bi wajen fahimtar Alkur'ani. Ayoyin Alkur'ani ana fahimtar su ne ta hanyoyi da yawa. Daga ciki akwai ayoyin da ba za ka iya fahimtar su ba, dole sai ka koma zuwa ga tarihi, abin da ya faru ko dalili ko sababi da yasa aka saukar da ayar. Yayin da mutum ya yi watsi da wannan, to ko shakka babu abin da zai yi ba ilimi ba, sunan shi kwakyariya da shirme da kuma neman halakar da mutane da saukar da mutane daga kan shari'a da suke akai sama da shekaru 1000 da ɗoriya. Daga cikin ayoyi da ba za ka iya fahimtar su ba, dole sai ka koma zuwa ga tarihi, kaga me ya faru kuma me yasa aka saukar da ayar.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa cewa laula kitabun min Allahi sabaqa. Ubangiji ya ce lamassakum fima aqastum azabun azim. Ba da wani littafi da ya gabata ba daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, lamassakum, da ya shafe ku dangane da abin da kuka karɓa, abin da zai same ku. Allah ce azabun azim shine azaba mai girma. Akwai tambayoyi guda biyar da za mu so mu samu amsoshin su daga wannan aya. Abu na farko, Allah ce ba dan wani littafi da ya rigaya daga wajen Ubangiji ba. Tambaya ta farko kenan shine wani littafi ne ya rigaya a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Tambaya ta biyu, Allah ya ce da lallai azaba mai girma ya same ku sakamakon abin da kuka karɓa. To nan tambaya ta biyu shine wane ne ya karɓa, su waye suka karɓa, sannan a wajen wa suka karɓa, sannan kuma me suka karɓa, sannan kuma akan me suka karɓa, sannan kuma yaushe suka karɓa. Amsoshin waɗannan tambayoyi dukkaninsu ba za ka same su ba, dole sai ka koma cikin hadisai waɗanda suke kunshe da tarihin abin da ya faru har aka saukar da wannan aya. Ba dan tarihi ba, ba dan komawa zuwa ga ilimin tarihi ba, akwai wata aya da za mu ce to far koyaushe a kowace shekara to sai an yi aiki da wannan aya. Shine faɗin Ubangiji subhanahu wataala, fa idan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad. Ubangiji ya ce idan watanni huɗu masu alfarma suka shuɗe, Ubangiji subhanahu wataala ce faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai a duk inda kuka ci karo da su. Allah ce wahsuruhum, ku tsare su, ku hana su fita. Allah ce wa qa'udu lahum kull marsad, ku zaune musu a duk inda kuka san za su wuce, madakatan su kenan, wato ku datse musu hanya. Ba dan cewa wannan aya ta sauka ne akan wata qadiya wanda tarihi ya tabbatar cewa an yi aiki da wannan aya ne a lokutan da suka shuɗe ba, to kaga da sai mu ce wannan aya tana nuna cewa duk shekara dole ne, wato idan watanni huɗu masu alfarma suka shuɗe, musulmai su fita su bazama su datse hanya duk inda suka san mushrikai za su wuce, su datse musu hanya su kakkashe su. To kaga abin da tarihi ya tabbatar shine wani abu ne ya faru a wancan lokaci, Ubangiji kuma ya saukar da wannan aya ya magance wannan mas'ala. Ubangiji ya ba wa manzon Allah dama ya kashe mushrikai waɗannan da suka saba alƙawari kuma suka yi yunkurin kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tarihi zai nuna mana cewa tuni an yi aiki da wannan aya a wancan lokaci. Don haka wannan aya ba tana nufin cewa idan shekaru suka shuɗe ko idan shekara ta shuɗe, watanni huɗu masu alfarma suka shuɗe, shikenan musulmai su bazama kwararo titi titi layi layi suna datse hanya suna neman mushrikai su kashe su ba. Akwai ayoyi da kuma ba za ka fahimce su ba, dole sai ka koma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Misali, Allah ya ce inna a'tainaka al-kautsar, lallai mu mun baka al-kautsar. Babu wanda zai faɗa maka abin da ake nufi da al-kautsar, dole sai an jira an ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me ake nufi da al-kautsar. Shine yake da hurumin ya fassara maka al-kautsar ka fahimci abin da Allah yake nufi da shi. Wanda ya ce bai yarda da hadisi ba kuma bai yarda da tarihi ba wajen fassara Alkur'ani mai girma, to dole ya tsinci kansa a cikin kwakyariya, ya tsinci kansa a cikin ƙarya wa Allah subhanahu wata'ala. A cikin wannan bidiyo da muka saka muku shine za ku je Haidan Masussuka ya ambaci wasu abubuwa guda biyu. Abubuwa ne guda biyar da ya ambace su, amma ciki akwai guda biyu wanda kwata-kwata babu su a cikin Alkur'ani mai girma. Yace hurmatullah, ya ce akwai Ka'aba, daga ciki sai ya ambaci Muzdalifa, ya ambaci Mina. To abin tambaya a nan shine, ya Haidan Masussuka, menene Muzdalifa, menene kuma Mina? Idan ka ce Muzdalifa, ka ce Mina, mu abin da musulmai muka sani wasu wurare ne da ake zuwa a aiwatar da wani rukuni daga cikin rukunan aikin hajji a wajen. Don haka dole muna da buƙata mu san menene Muzdalifa a wajenka kai Yahaya Dan Masussuka, menene kuma Mina a wajenka kai Yahaya Dan Masussuka. Tunda duk mun duba cikin Qur'ani tun daga farkon Qur'ani har ƙarshe, wato ba mu ga waɗannan kalmomi guda biyu ba. Amma ko in ka koma cikin yanayin yadda manzon Allah ya aiwatar da aikin hajji, zaka ji a cikin babin aikin hajji hadisai sun zo da maganar Muzdalifa, sun zo da maganar Mina. To dama kai Yahaya Dan Masussuka kana ƙaryata abu ne kuma a zuciyarka kai imani da shi, sai Ubangiji ya matsi bakinka sai ka furta wani abu wanda wannan furucin naka ya nuna cewa ka yarda da wasu abubuwa da suka zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kana inkari lokacin da ka tsinci kanka a social media ko ka tsinci kanka a cikin studio ko a gaban ɗalibanka. Wannan ya daidai da wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, kuna inkarin abin da zuciyarku tuni ta nutsu da shi 100%. To amma saboda sha'awar ku na ku ga kun batar da mutane, sai ku doge kai da fata ku ce babu waɗannan abubuwa, ku karyata su. Alhali ko ayyukanku da maganganunku da kuma yadda wasu lokuta Allah yake matse bakinku ku furta ko ku aikata, da haka sai bayyana cewa kawai sha'awar ku na son ku ga kun batar da mutane shi yasa kuke inkarin wannan abu, amma tuni a zuciyarku kun yarda da samuwar su kuma kun yarda da su. Don haka ya haɗa masussuka, lallai mun yarda cewa Alkur'ani sashen sa yana fassara sashe, amma akwai waje da kuma Ubangiji subhanahu wataala ya bar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi zai bayanin sa, shi zai rarrabe shi, shine subhanahu wataala ya damƙa masa hurumi ne ya bayanin Alkur'ani cikakken bayani yadda al'umma za su gane.
Domin shi aka saukarwa Alkur'ani, da haka shi ya fi cancanta, ya fi kowa sanin Alkur'ani. To idan ba haka ba ma, Yahaya Ɗan Masussuka, ka ɗauko aya ka fassara. Shin tambayar da za mu yi maka shine, da kai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ya fi kowa sanin Alkur'ani? Wannan bayani, ko in ce wannan misali da nake kawowa, wallahi misali ne wanda ni na sani yana da hatsari ƙwarai da gaske. To amma ya zaka yi ka fitar da mutane daga cikin duhu? Dole sai ka buga irin waɗannan misalai yadda al'umma za su gane. Lallai ko shakka babu, duk musulmi ya yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa ilimi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa sanin shari'ar Allah. To tun da haka ne, sai mu ce da saninka da kai wa Alkur'ani da sanin da manzon Allah ya yi wa Alkur'ani, wanne ne ya fi? Ko shakka babu, astaghfirullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗara kowa sanin Alkur'ani. To yanzu muna son ka ajiye mana naka, kawo mana na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda yayi akan wannan aya. In ko ba haka ba, to ya tabbata cewa ka kirkirar wa Allah ƙarya, ba a yi maka wahayi ba, baka yarda da na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, baka yarda da na malamai ba, amma kuma ka zo kana shirga ƙarya kana jingina wa Allah subhanahu wataala. Ubangiji kuma ya faɗa cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba, wane ne fi zalunci sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Ubangiji subhanahu wataala? Ubangiji na cewa innal ladina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun, lalle waɗanda suke kirkiran ƙarya su jingina wa Allah, Ubangiji ya ce la yuflihuna, ba sa samun rabo ranar gobe alkiyama. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya shirya da mu tafarki madaidaiciya, ya nuna mana tafarkin ƙarya da barna, ya ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa. Muna ƙara rufewa da addu'ar da muka saba rufewa da ita, shine ya Ubangiji, dukkan wanda yake kan gaskiya tsakaninmu da Yahaya Ɗan Masussuka, Allah ka taimake shi, Allah ka tabbatar da shi akan gaskiya, Allah ka raya shi akan gaskiya, Allah ka karɓi rayuwarsa akan wannan gaskiya. Ya Ubangiji, dukkan wanda yake kan bata, Allah ka nuna mana shi a matsayin aya. Ya Ubangiji, muna roƙonka, Allah ka sanya shi ya zamanto abin duba ga mutane. Allah ka yi masa mummunan ƙarshe, Allah ka yi masa mummunan kamu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka tsamar da mutanen da ya halakar da su, waɗanda kuma ba su da rabo na shirya, Allah ka fishe mu, ka tsare mu daga sharrin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.